Zuwa na ɗazu na ɗan yi hawaye saboda an taɓa mini inda yake mini zafi ne, ba inda yake mini ƙaiƙayi ba. Saboda shekaran jiya jiya irin makamancin wannan matsalan ya faru, kuma ina nan, saboda ban cika zama ba, ana yin wasu abubuwan sai dai in ji labari, amma wannan ya faru ina nan, kuma na ga mamar yarinyar da yarinyar da idona. To abin da yake bani baƙin ciki da takaici shine yana taɓa yaran mutane ya yi sau 10, amma ban ji labarin wanda ya kakkafa masa mari kawai ba, ballantana a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki. Duk da na bi na ta bin labaran daga jiya zuwa yau, sai ina jin duka iyayen yaran maza ba su san an yi ba. To kun ga yana nuna mata muna da matsala akan faruwan wannan lamarin. Me yasa ba za a faɗa a ɗau mataki ba? Kowace sai ta ɓoye, wai kada labarin ya fito, yanta ta girma a samu matsala. To ai an riga an cuci yan da ta ba da labari da kar ta bayar dai an cuce ta. Kuma duk wanda ya aure ta zai iya ganewa ko ba zai iya ganewa ba dai, amma dai an cuce ta. Yaya za a yi ne wai matsala a kashe ta gaba ɗaya? Ɗaukan mataki. Sai a ce wai ai wallahi ni ina jin nauyin mahaifinsa ne. Na ce shi mahaifinsa inda yarsa aka taɓa, kina tsamman zai bari ne? Wai a'a. Na ce oho, o to ita ba ki santa kenan. Wai to ai abin da sai kuma ta fashe da kuka. Na ce ki kira baban yarinyan ki gaya masa fa. A lokacin sai ta ki. Na ce ki kira baban yarinyan, shi zai zo ya ɗau matakin da ya kamata. Sai ta ki. Wai yanzu shi ita dai ta je ta samu baban yaron, ya ce masa wai tattara ya bar masa gida, shikenan fa. Shi ma kansa uban yaron ko marinsa bai yi ba. An yi abun nan nai ta tambaya, wallahi ya yi sau nawa yana tsare 'ya'yan mutane. Wani ma last da wai sai aka ga bayi nan saboda ya san bashi da gaskiya. Me yasa bara a ɗauki matakin da ni kuma na ce to Allah ya rage wa aya zaƙi. Ni kan inda ni ne ko kusa da ni ne, Allahu akbar, wallahi na san inda zan shiga. Ko mafarki yake yana bacci, ya ga yana ƙoƙarin aikata makamancin wannan, zai tashi ya rankwashi kansa. Samun dama ya kawo, ce kuma gobe ma in ya dawo zai sake, saboda me? Ba ɗauki matakin yadda zai bari ba, ba ɗauka ba. To ku gane mata, mu ma muna da matsala a wannan ɓangaren. Mu ma muna da matsala. Na bi ta, na bi ta, ta samu uban, wai in ta faɗa masa zai masa du. Na ce oho, o ita banza kenan. Ita yarinyar fa bata fi shekara 4 ba. Ita ta tafi makota, shi kuma ya je ƙofar gidan ya karo da yarinya a zauren gida, ya sa ta bayan ƙofa. Duk da dai ba wai abu ya yi muni ba ne, amma dai ba a so hakan ba. An cuci yarinya, ta yi ta kuka, ta yi ta kuka. Na ce na banza, a raina ni na banza nake ganin sa, tunda bata faɗa ma uban yan nan aka ɗauki mataki ba. Dan girman Allah ku taimake ni, yaya za a yi a magance wannan matsala? Dukkan mu ga mu a nan, ba wanda za ka ji labari a wani gu ka ji daɗi, bare kusa da kai, bare naka. Assalamu alaikum warahmatullah.